Shirya zan tafi. Ki ƙara haƙuri don Allah. Ba da sarrai na zan yi tafiyan nan ba, ya zama dole ne. Saboda so nake in je in dawo miki da farin ciki kusa da ke.
Ka kula min da kanka. Kar ka bari wata ta shiga zuciyarka.
Ban da abinki, ai zuciyata ta ki ce. Kar ki manta, idan har kin ga wani ya shiga cikinta, to ki ne kika ba da izini a mallaki ɓangare ɗaya daga ciki.
Wannan tafiyan da za ka yi, Allah ya kai ka, ya dawo da kai lafiya. Allah ya sa abin da ka je nema ka samu.
Amin. Ki kula da ita.
In Allah ya yarda.
Man Sadiq, wannan shiri da kake magana a kansa ana yin sa ne a gidan talabijin na Nagarta Kaduna. A can ake nuna shirin. Mu ma muna jonawa ne mu zo don mu nuna wa mutane a lokacin da su ma suke nunawa.
To ranka shi daɗe, ta wace hanya zan samu in gana da shi? Don Allah a taimaka mu, saboda rashin ganin nasa matsala ce babba a gare mu.
To shi dai wannan shiri suna gabatar da shi ne duk rana Alhamis misalin ƙarfe 10 na safe. Amma shi ɗan masani baya barin gidan wannan talabijin sai ƙarfe 5 na yamma kowace rana. Zan sanar da kai cikakkiyar hanyar da za ka sadu da shi da yardar Allah. Amma kafin haka za ka nuna min cikakkiyar shaidanka in gane saboda gudun matsala.
To na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Kaga kuma yanzu yanzu nan ya fita. Yanzu nan ya fita. Ba ku haɗu da wani mutum dogo ba haka da farin gilashi a fuskarsa?
Ya wani sa akwai wata hula a kan shi, wata kamar ruwan toka ko? Tabbas mun haɗu da shi, dama shi ne?
Ƙwarai kuwa. A'a, kaga. Ai ba sai ka wahala kanka ba. Zauna. Ai yadda ka yi bayani ina ai dole a taimaka maka. Bari kira shi. Wa alaikum salam. Kana ina ne? Eh, baka nisa ba ko? It's alright. Do Allah ka dawo office yanzu yanzu nan saboda akwai wani bako da ya zo daga Kano, seriously. Eh, thank you. Gashi nan zuwa.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Na gode sosai. Wannan shine abin da ya kawo ni. Dan girman Allah a taimaka mini. Ku taimaka mini dan Allah kamar yadda kuma Allah ya taimake ku dan Allah.
Allah ya taimake mu baki ɗaya.
Kin ji abin da ya kawo ni.
Kai ina. Sam wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba. A ina ka taɓa ganin ɗan wani ya zama na wani? Ko da a ce kyautansa aka baka shi. Sai ya da ta ce. Don iya ƙarar da duk wani abin da na mallaka akan rayuwar sai ya da ya inganta. Alaikum salam.
Sapna. Haba Sapna. Ashe za ki iya barin mu Ki bar gidanku, ki dawo wani gida ki zo ki zauna da su. Me muka yi miki, Safna?
Mama, waye wannan?
Kya tambaye shi ke ma.
Ba Safna. Ashe za ki iya manta da ni? Ni ne fi mahaifinki. Wanda yake ƙaunar ki. Ko tunaninki ya canza ne, Safna?
Good. Yanzu ka tabbatar da cewa Sayyada ba 'yarka ba ce? Yanzu ka tabbatar da cewa bata san ka ba, bata taɓa ganin ka ba? Ko ka manta da cewa Allah yana halitta bayinsa masu kama da junansu? Ka kalli wannan hoton da yake jikin bangon nan. Wannan shine mahaifin Sayyada. Idan ya tana kama da 'yarka, shi mahaifinta yana kama da kai ne? Ko kuma idan ka kalli wannan hoton, ita ce mahaifiyar Sayyada, tana kama da matarka? To shikenan, tunda haka kake so, bari na baka labarin mahaifin Sayyada, sa'annan kuma na gaya maka wace ce Sayyada.
Ta yaya zan amince da wannan magana? In aura wa ‘'yata malamin Arabic, me na sama ya ci balle jehoma, balle ya baiwa na ƙasa.
Kin gama?
Na gama.
To wannan yaron shi zan ba ‘yata, ko ana so ko ba a so. Balantana shi malamin Islamiyya, ki dinga cewa wai me na san me ci balantana na ƙasa? Eh? Yana faɗa hankali. Lokacin da muke zaune a gidan haya, kin san irin wulaƙancin da muka shiga. So uku ana koran mu a gidan hayan nan. Yanzu ki duba ki gani wani irin rufa asiri ne da Allah bai mana ba.
Tabbas.
To dan me yasa ba ki addu'a ce Allah ya sa albarka a cikin wani al'amari ba? Saboda haka Allah shi ke ba da arziki kuma shi yake hanawa.
Tabbas.
Ko da bayan raina karki yadda ki canja wannan abin. Shi zan ba 'yata. Ko da kuwa mutanen garin nan za su ɗauki a matsayin mara hankali. Kin gane ko? To ni shi zan ba 'yata. Kin fahimta?
Muka rayu cikin farin ciki da kyautatawa junanmu. Allah ya mana albarka.
Na ga ta daga hankalinta. So a bisa binciken da muka yi, insha Allah ya sake samun juna biyu domin ta haihu. So amma insha Allah wannan ba wani abu bane. Saboda wani tun da abin da ya kamata ka yi shine ka dan dinga lallashin ta, domin na ga ta daga hankalinta da yawa. So shine abin da ya kamata ka yi.
To shikenan, ba damuwa.
Ce sai naga kaman bakin mutane zai yi tasiri a kaina.
Baki baya tasiri akan duk mutumin da ya tawakkali ga Allah. Kina fa da ilimi daidai gwargwado. Yaya za a yi hakki bari a ce mutanen da suke camfi su yi tasiri akan?
Zan ba al'amurana ga Allah, kuma daga yau na daina zubar da hawayena.
Irin magana da nake son ji daga gare ki kenan. Duk lokacin da Allah ya nufe mu da samun haihuwa, za mu samu cikin ikonsa.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Oyo Allah. Oyo. Sanadiyan haka ne muke kiranta da sunan Sayyada, saboda sunan mahaifiyata Ahmad ya sanya mata domin farin ciki na. Sai yanzu a rana tsaka wani zai zo ya ce zai raba ni da ita? Ai abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne. Na rasa uwa da uba tun Sayyada tana ƙarama. Na kuma haƙura. Amma yanzu ba zan iya rasa Sayyada ba. Domin akan na rasa Sayyada, wanda na rasa rayuwata.
Ko nawa kike buƙata ki gaya min, zan baki domin ki amince sai da ta koma gidana. Komawa gidana ba mutuwa ba ne. Ki daina danganta haka ko kuma ki yi misali da wannan.
A kan me? Wallahi, Sayyada ta fi min duk wani dukiyan da zaka bani a duniya. Don haka, ka tashi, ba na buƙatan ganin ka a gidana.
Ke musulma ce, ki duba darajar Allah subhanahu wa ta'ala. Ki bi ni mu je gidana domin idanki ya gane miki abin da na faɗa. Wannan roƙo ne. Wannan hoton Safna ce, ta da mahaifiyarta.
Amma wannan abin da mamaki yake, kamar tasu ta yi yawa.
Wannan kayan da suka fi kowa mu je daga ciki nuna miki wasu abubuwa. Nan ne ɗakin Safna ‘yata. Duk waɗannan kayayyaki kayan wasanta ne. Safna ma'abociyar son wasanni ne. Sau tari ne da mahaifiyarta muna yawan addu'a. Allah ya sa ta daina yawan wasan nan Ta mai da hankali akan karatu. Shi yasa da na ga sai ya daiki sai abin ya riƙa bani sha'awa, kuma ta dawo min da tunaninta. Da tana nan ita ma watakila da yanzu Allah ya amshi addu'ar mu, ta bar wasannin nan ta koma karatu. Kamar yadda na gaya miki a baya, na ɗauki alkawari zan baki dukkan abin da kike so. Ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, ba zan fasa ba, ba zan canza ba. Ki taimaka mana, saboda ko nawa ne zan iya kashewa domin mai ɗaki na ta fita daga wannan mawuyacin hali. Zainab, ki taimaka mana, ki fitar da mu daga ƙangin da muke ciki.
Daman saboda haka ne kuke so ku cuce ni, ku zalunce ni, in sa ku a cikin farin ciki, ni kuma in kasance a bakin ciki. ‘Yar uwata, ba mu da niyan cutar da ke, kuma ba mu da niyan zaluntar ki. A farko mun yi rayuwa ta farin ciki, sannan bakin ciki ya shigo, sannan kuma wani ƙarin bakin cikin da muke ciki a yanzu. Bayan na haifi Safina, likitoci sun sanar min cewa ba zan ƙara haihuwa ba. Wannan shine baƙin ciki. Ba zan ƙara ganin abin da na haifa ba. Wannan shi yasa da na ga Sayyada, na yi kwaɗayin ta zo ta maye gurbin Safina a wajena. Don Allah Zainab, ki zo mu rayu da ke a cikin wannan gida. Ta yaya zan yi dawo gidan nan na zauna bayan bana ɗaya daga cikin wanda ta dace ku rayu tare? Kowane ɗaya yana alfahari da mahallinsa, ni ma don haka ku bani na yi alfahari da nawa.
Na amince, wallahi na amince, kuma ba ni da fatan komai sai na alkhairi.
Ba zai yi ba.
Umma, kafin rasuwa Abba yana yawan faɗa mana a makaranti darajar ya mace aurenta. Me zai hana ki nemi wannan daraja?
Alhamdulillahi, yau ne na samu kaina wajen yin farin ciki mafi tsada, saboda Allah subhanahu wata'ala ya dawo mana da nutsuwar mu.
Alhamdulillah, Allah abin godiya.
Yar uwata, na gode da irin namijin ƙoƙarin da kika mun.
Ai ba wani abu ne, yi wa kai ne.
Gaskiya ne, Allah shine abin godiya. Ni ban ma gaya muku ba, wata 'yar tafiya zan yi. Zan tafi London samina. Sati 2 zan yi, kuma na yanke shawarar zan tafi da Sayyada.
Wa? A'a, ai sai dai ka tafi kai kaɗai, ba dai da Sayyada ba.
To ke ga mai ɗaukar da ma zolayar ki nake da wasa nake, in dai sai ya dace ga ta ai zaman gida lafiya. Ni zan fita.
Allah ya kare ka ta yadda kake zato da yadda baka zato.
Amin ya rabbi.
Allah ya buɗa maka ta inda kake zato da inda baka zato.
Amin ya rabbi. Sai da zan fita.
Allah ya ba mu rama ga baki ɗaya.
Amin sai da. Sai na da to madalla.
To, bari ki ji, ba wai kin je cinyan mamanki ba. Ka ce za ku mu da ke da ita duka zan muku a gidan.
Ta wai me ya faru ka zo ka tara mu haka?
Albishirin ku.
Goro.
Akwai wani abu da na ɓoye muku ban gaya muku ba. Sayyada dai yanzu ba Sayyada ba ce, ta zama Dr. Sayyada. Saboda ta gama karatunta na likita, kuma yanzu haka tana hanyanta na dawowa, ta mayan mun waya.
To.
Ƙwarai. To ga ma ita nan.
Umma. Sannu da zuwa.
Yawwa.
Ya hanya?
Lafiya ƙalau.
Sannu da zuwa Sayyada, sannu sannu.
Umma.
Welcome back.
Yawwa.
Sannu da dawo.
Yawwa.
Sannu da dawo.
Yawwa.
Yawwa, ya makaranta?
Uwar Dr. Sayyada. Allahu akbar.
Umma.
Kin gani ba? Ta nuna miki son kai.
Ba komai.
To yaya karatun an kammala?
Lafiya. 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 Lafiya ƙalau.
Har yanzu dai wannan kunyan da kawai ce bai sake
Tun tana yarinya, Allah sarki.
Amma me yasa ban gaya mana ba aina an mata abinci?
To yanzu ba sai a dafa ba?
A to ina da
A'a, umma, ni yanzu ku bar ku daina tun da na dawo. Wallahi komai zan muku a cikin gidan nan.
To ai na kin sha hanya ne, ki bari dai in miki.
A'a umma, ba ma ki ba, yanzu zan tafi.
A'a. Kaga ta tafi ta bar kaya. Mu za mu tattara mata kaya?
To ga iyayenta baje-baje sai su tattara mata. Allah sarki.
Kaga ko yar hutawa ta sha makaranta ko kiba ba ta yi ba.